Bari mu je zuwa ga Professor Naziru Darma. Wai Hausawa suna cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ƙur'ani yana cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Tarihi kullum a maimaita kansa yake yi. Yau in ka samu kanka a wani yanayi, to fa an taɓa samu a tarihi wanda ya shiga irin naka. Shin a karance-karancenka da gogewarka, shin an taɓa samun al'umma da ta burkice da wuri irin burkice waɗanda muka samu kanmu na tattalin arziki?
To malam, kafin na ansa wannan tambayar taka, ina so na yi tsokaci akan abu guda ɗaya. Ala ayyi halin, Allah shi yake jaraban mutane da matsi na rayuwa. Amma a iya tafiye-tafiyen da na yi a ƙasashe na duniya, na fahimci wani abu guda ɗaya. Gaskiya Najeriya Allah ya mana albarka duk da matsin da ake ciki. Saboda duk wanda yake tafiye-tafiye ya san inda tsadar rayuwa take a waɗansu gurare. Amma za ka iya ba da uzuri guda ɗaya cewa idan akwai tsadar rayuwa a guraren, to samu da wadata kuma kamar ta fi tamu. Saboda haka mai yiwuwa wannan wadatar da samun za ta iya ɗan rage karsashin tsadar rayuwa nan. Bari in bani misali guda biyu. Kwanakin baya na yi tafiya zuwa Guinea Bissau, ɗaya daga cikin ƙasashe ne da suke cikin ECOWAS. Saboda karambani da kuma neman ilimi, sai na je na ga ana kasa albasa da tumatiri. Sai na ce, nawa ne albasan nan? Sai aka ce min guda ɗaya sefa 100. Sefa 100 ɗin nan yanzu akan kusan naira 210 ne tumatiri guda ɗaya da albasa guda ɗaya.
Kashi ɗaya?
A'a, ƙwaya ɗaya. Ƙwaya ɗaya. Duk wanda yake yana tafiya ya je ya taɓa zuwa Gini Bissau zai san da wannan tsada. Amma duk da wannan, duk inda ka ɗauki naira 200 a lokacin da ake wato girbar tumatiri da albasa da tattasai, gaskiya za ka iya samu a wannan kuɗin guda huɗu ko biyar. To kaga idan ka kwatanta, muna da ɗan sauƙi a kansu. Misali na biyu da zan bayar shine kwanakin baya na je Senegal, sai na ga farashin mai a lokacin naira sefa 900 da ‘yan kai. Idan ka kwatanta yanzu a kuɗinmu ya kusan naira 2,000 lita ɗaya na mai. 920 CFA. Duk wanda yake ya taɓa zuwa Senegal zai gashi. Sai dai in kwanan nan aka canja.
Abin da muke cewa shine ai su akwai kuɗin sayan. Mu nan ga tsadan ga babu kuɗin.
To gaskiya kuɗin siyan bai kai ma inda ake zaton zai iya dan kwafar da wannan tsadar ba idan ka kwatanta. To amma ka san idan kuma mutane suka jima a cikin wahala, wahalar takan zama jiki. Gaskiya mafi yawancin ƙasashe da suke kewaye da mu sun jima da tsadar rayuwa har ta zama jiki. Mu yanzu ne Allah ya kawo mana ita, kuma muna roƙon Allah in Allah da Allah ya ba mu haƙuri da juriya da shugabanninmu da mu gaba ɗaya mu san yadda za mu yi mu sauƙaƙa ta. Now, da na dawo na tambaye Kamala, a tarihi idan muka duba an samu ƙasashe da yawa waɗanda suka samu wato tashin farashi da karyewar darajar kuɗi. Ga waɗanda suke ɗalibai na ilimi, idan sun karanta tarihin Germany kafin a yaƙin duniya na biyu, sun san cewa karyewar darajar kuɗin Deutsche Mark, wanda shine kuɗin Germany kafin a dawo Euro, sai da ta kai za ka cika wheelbarrow wanda muke ɗiban shara kafin a baka biredi guda ɗaya. Biredi guda ɗaya.
Lalacewa.
Kuɗin ya fi girman biredi.
Gaba sai ka cika wheelbarrow. Duk wanda ya karanta tarihin Germany ya san cewa an kai matsayin da sai ka cika wheelbarrow da kuɗin mark sannan za a baka biredi guda ɗaya.
Kar Allah ya gwada mana wannan.
Amma da aka samu shugaba mai nizami, Hitler, sai da ya dawo ya canja wannan tsarin, ya gyara tattalin arzikin, sai dai kuma ya yi wa duniya ɓarna ta hanyar jawo yaƙin duniya na uku, amma dai ya rage mana Yahudawa. A to ai duk wanda yake ɗalibin tarihi ne zai iya tunani, da Hitler bai kashe Yahudawan da ya kashe ba, wane bala'i duniya za ta shiga? Sannan duk wanda yake ɗalibi ne na tarihi ya je ya duba ƙasashe da yawa na Turai shekara da shekaru, kusan duk inda ake a duniya ka ji wata masifa ta tsadar rayuwa, tsarin kuɗi na Yahudawa da Yahudanci shi ya jawo shi. Kuma duk a Turai in ka duba tarihi, ku je ku duba tarihi, in kai googling "countries in Europe that expelled Jews", za ka gani da shekarun ko ina korarsa ake, saboda su ne sanadin tsiya da musifa na al'umma, kuma su ne suke controlling tsarin kuɗi na duniya. Shi isa duniya ta kasa zama. Kuma tsarin kuɗi na duniya ya ta'allaka da riba, shi isa duk ake cikin wannan rikicin. Shine long and short of it. Kuma Allah ya mana bayani a cikin Ƙur'ani ba ɗaya ba, ba biyu ba, riba musiba ce, harka da ita musiba ce, Allah ya tsine mata, Allah ya la'ance ta. Now, misali na biyu da zan baku shine a nan kusa da mu, Zimbabwe. A Zimbabwe ƙasa ce ta Robert Mugabe. Ita ma a yanzu a duniya ita ce kaɗai ƙasa a duniya wanda ba ta da abin da ake kira letter of credit or line of credit, saboda makirci na Tura, saboda ya kori Tura.
Me kenan?
To, ka san Hausan ne sai an yi dabara. So line of credit shine idan ƙasa tana so ta sai kaya daga wata ƙasa, to shine za a buɗe mata wannan tsarin inda za ta iya karɓar kayan yanzu ta biya daga baya. To kowace ƙasa tana da wannan, amma banda Zimbabwe, saboda takunkumin tattalin arziki da aka sa mata, saboda Robert Mugabe shugabansu marigayi ya ƙwace gonaki daga farare ya mayo da baƙaƙe. To nan ma kwanakin baya, kai shekara 2, na je ziyara a Zimbabwe ɗin, har sai da na taho da takardar kuɗi ta 1 billion Zimbabwean dollar.
1 billion.
Eh, takarda guda ɗaya 1 billion, akwai 5 billion ma Zimbabwean dollar. Yes, saboda karyewar darajar da kuɗin ta yi. To amma kuma cikin ikon Allah da aka sami jajircewa na jama'a da fahimta ta gwamnati, yanzu an samu sauƙi. Za kuma mu iya duba cewa ƙasashe kamar irin su Turkiya, wajen shekara 20 30 da suka wuce, su ma sun sami hauhawar tashin farashin kayayyaki, su Argentina, su Brazil da waye. To amma babban babban abin da za mu yi fahimta ko mu koya, ta yaya waɗannan ƙasashe suka fito daga cikin wannan damuwa? Babban abin da ya sa suka ci nasara shine kyakkyawan shugabanci da kyakkyawan bi. Idan babu kyakkyawan shugabanci, duk inda al'umma suke so su ci nasara ba su ci nasara ba. Idan kuma babu kyakkyawan mabiya, duk ƙoƙarin shugabanni za su haɗi. Shi sa yau a duniya kamar ƙasashe irin su China suna zaune lafiya, suna samun bunƙasar tattalin arziki, saboda kowane ɗan China yana girmama gwamnati, ita kuma gwamnati tana girmama kowane ɗan China. Duk abin da zai cuci al'umma, gwamnati za ta yi ƙoƙari kar ta yi, shi kuma ɗan ƙasa zai yi ƙoƙari kar ya karya doka. Brazil haka ta yi ta ci nasara, Germany haka ta yi ta ci nasara. Turkey mun sani shugabansu na yanzu, babu wani shugaba in dai ba Kamal Ataturk ba wanda ya huɓɓasa tattalin arzikin Turkey ta zama tana da ci gaba da bunƙasa kamar yanzu. Kuma duk ƙoƙarin da za a yi a karya shi an yi, amma cikin ikon Allah da yake jama'a ƙasar suna da goyon baya kuma suna bin sa. To.
To an haɗa ƙarfi da ƙarfe, an haɗa shugabanni, an haɗa mabiya, an ci gaba. Babu wani ci gaba na tattalin arziki da ƙasarmu Najeriya ba za ta iya samu ba. Saboda Allah ya yi mana mutane masu nizami, masu basira, to amma sai an haɗa shugabanci da biyayya. To babu kuma inda za a samu kyakkyawan shugabanci. Na faɗi wannan, zan faɗa kuma zan ci gaba da faɗa. Har sai mutanen kirki masu ilimi na addini da masu ilimi na zamani, tunda an ce siyasa ita ce hanyar shugabanci, dole mutumin kirki ya shiga siyasa, a zage shi, a ci masa mutunci, amma da niyyar zai yi ƙoƙari ya tsaya gaskiya. Wallahi a yanzu neman muƙami na naɗawa ko muƙami na siyasa, duk wanda aka sani mutumin kirki wajibi ne a matsa masa ya nema. Saboda idan ba da kyakkyawan shugabanci ba, biyayya ga shugabanci ba za ta yiwu ba. Duk inda kaga ana bin shugabanni ana musu biyayya, to su ma suna abin kirki. So in ba an haɗa guda biyu ba, da shugabanci da biyayya, ba zai yiwu ba. To amma yaya za mu yi mu canja tsarin shugabanci, mu canja tsarin al'umma? Sai mutanen kirki wanda suke ganin suna da ilimi na zamani, suna da ilimi na addini, su nemi muƙami ko na naɗawa, su nemi muƙami ko na siyasa ko na zaɓe, a zage su, a ci musu mutunci, a yi komai. Akwai wani maƙoci na, Professor Umar Birai, Allah ji kansa da rahama, mentor na ne a university. Ya yi min wata magana kuma ni ma zan faɗa don 'yan uwa su amfana. Ya ce duk inda ake wani tsari na rashin gaskiya ko corruption, idan har Allah ya sa kai ka shiga ciki, kan ma kai ƙoƙari ka hana wani, kai ka ƙi yi, rashin yin ka in kai ne shugaba sai ya sa waɗansu ba za su yi ba. To kaga an ci nasara.
To jama'a kun ji, kada mu ɗeba tsammani. Na'am, rashin ɗeba tsammani ibada ce. Ɗeba tsammani kuma laifi ne cikin manyan laifuka a musulunci. Wala yaqnatu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ba masu ɗeba tsammani daga rahamar Allah sai waɗanda suke kafirai, in ji Allah subhanahu wataala. Farfesa, mun gode, mun amfana, mun kuma sha karatu. Wannan abin da ka faɗa na ƙaunar ƙasa da ƙaunar wato al'umma da kuma biyayya, wannan ita ce bakan damiyar ayan nan da malamai suke cewa in za a yi addu'a a ringa karanta ta. Kasan yana daga cikin dabarun yin addu'a a ringa yi wa manzon Allah. Maimakon a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, sai ka ji wasu suna cewa a karanta laqad ja'akum da li'ilafi. Kun san laqad ja'akum ɗin nan abin da take cewa shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hakika Allah ya turo muku wani manzo, wani irin manzo daga cikin ku ne ‘yan adam. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai dame ku ko zai cutar da ku ya fi damunsa da ɗaga masa hankali sama da kuɗin ma, ko da ku ba zai shafe shi ba. Harisun alaikum, mai ƙaunar ku da san muku fatan alheri da ganin bunƙasar ku, bil mu'minina ra'ufur rahim. Farfesa, wannan maganar da kai akan Yahudu ta ɗaga mu hankali. Na san kowa da yawa daga shi mutane ta ɗaga masa hankali, ba dan komai ba saboda jiya da muke matashiyar wannan lacca mun ce an yi hauhawar, an samu hauhawar farashi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Abu Dawuda a cikin sunan ya rawaita a cewa akwai wani Bayahudi wanda shi ke da abinci lokacin kadai a garin Madina. Ka san kamar yadda surar Li'ilafi ta ba da labari cewa yankin garin Madina da Maka galibi sai an kawo musu abinci daga ƙasar Sham. To sai zamto wannan karan shi kaɗai ke da abinci, kuma yana da shi da yawa, kuma na kowa ya ƙare. Saboda haka sai ya riƙe abinci ya ƙi sayarwa, haka farashi ya ta hauhawa a zamanin manzon Allah, har sai da sahabbai suka ce ya Rasulullahi, a sawa kaya farashi. Manzon Allah ce ku je ku roƙi Allah. Suka yi haka da manzon Allah har sau uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙi Sa kansa ya bankare kasuwa da ƙarfi. Sai ce ina gudun kada mu je lahira Allah maɗaukakin sarki ya kama ni da hakkin wani. Kaga Yahudu da muguntun da tasu da yadda suke amfani da su, 'yan kaɗan ne ko a garin Madina, amma suka cutar. Saboda haka da gaske ne cewa Yahudu tuba babu. Dakta, ka zazzago mana bayanai, duk jikinmu ya yi tsima. Ka faɗa mana abin da ya jawo wannan abun, ka faɗa mana halin da muke ciki, ka faɗa mana ɗabi'unmu da halayyarmu, to faɗa mana me mafita.
To, mafita shine komawa opposite traffic, gujewa waɗannan dalilan waɗanda suke ba na ƙaddara ba, waɗanda suke na gangancin. Yawanci daga cikin dalilan da aka ambata akwai dalilai da suke da alaƙa da ƙasa. Dole ne a samu kyakkyawan tsari. A mahangar addinin Musulunci, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ba mu labarin nagartaccen tsari na tattalin arziki domin gujewa matsala ta tattalin arziki irin wannan, wanda ɗazu Profesa ya fara ambatowa. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labarin yadda ake economic planning, ba ma shekara 1, shekara 2, shekara 3 ba, a shekara 15 Annabi Yusuf ya yi. Qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kuluna thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinuna thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'siruna. Dan haka tsarawa ake yi, dole sai mun samu kyakkyawan tsari da nagartaccen tsari wanda za a yi shi kuma da gaske, ba yadda za a yi kamar ana yi kuma ba so ake a yi ba, wanda yawanci muna da irin wannan pretense a bayyana kamar so ake a yi amma kuma ba so ake a yi ba. So in dai da gasken ne, dole a samu nagartaccen tsari wanda zai taimaka wajen fitar da mu daga wannan yanayi da ake ciki. Abu na gaba wanda zai taimaka shine dole gwamnati ta kula da halin da 'yan ƙasa suke ciki. A daina bibiyar maganganun World Capitalist Cycle da forum ɗinsu da za su zauna a irin wannan yanayin da ake ciki, sai ka ji ana ce maka ai wani indices ɗin ya ɗaga. Kwanan nan nake gani shugaban gwamnan Babban Bankin Najeriya ya je gaban 'yan majalisa yana bayani. Daga cikin bayanai da tsare-tsaren da yake faɗa, za a iya ce to wai akwai good news. Good news ɗin shine wai international rating agencies sun yi rating ɗin economy ɗin Najeriya cewa yana ƙoƙari. Yadda kuka yi dariyar na, wallahi haka honorable 'yan majalisa su ma suka yi dariya. Wannan dariyar ba komai bane sai alamar cewa ba su yarda da wannan maganar ba. Mutane suna kwana ba su ci ba, ana zuwa ana fatawa. Jiya Malam Daura ya bamu labarin fatawa aka yi ta kwanan shinkafa, kwanan masara guda biyu. Na taɓa ba da labari a wannan masallacin kamar wata 2 ko 3 da ya wuce da na gabatar da muhadara akan income disparity da ke tsakankanin 'yan Najeriya. Wata mata ce ta zo kotu, ita ba fatawa take nema ba, ita kuma nema take a yanke mata hukuncin kisa. Zuwa ta yi, ala gafarta malam, yanke mata hukuncin kisa. Menene dalilinta? Kwana 2 bata ci abinci ba, duka abin da take ci kunu ne. Daga kunu ba abin da suke samu da 'ya'yanta marayu. Wata washe garin da ta zo ta ga kunun ma ba zai samu ba, kar ta kashe kanta, ta zo kotu ta ce ala gafarta malam, yanke mata hukuncin kisa. A wannan ƙasar ka ce wai economy yana karuwa? Mutane suna fafutukar abin da za su ce. An mayar da mutane cikin abject poverty. Mutanen da suka fi ƙarfin abin da za su ci sun koma bara. Kullum adadin masu bara karuwa yake yi. Ma'aikata, wanda yake yana da sana'arsa, ana ta samun ayyuka ana ta bari. Mutanen da suke suna aikin gwamnati ana ba su albashi la yusmin wa la yughni min ju, in banda yan kaɗan da suka soka shoulder suke da hanyar samun na haram. To na haram ɗin ma wuya yake, na haram ɗin ma wuya yake yi. Kaga ma'aikaci yana taxi da motarsa, amma a haka a ce maka wai economy yana ɗagawa. Wannan lissafi ne. So dole gwamnati ta dubi realities ɗin al'amuran da suke faruwa, a kawo policies ɗin da za su taimaka wa al'umma kuma da gaske, sannan kuma a ɗauki matakai waɗanda za su taimaka wajen magance matsalolin. Abu na gaba Wanda yana da alaƙa da mu. Na gwamnatin yana da yawa, amma yawanci mu a karan kanmu, ni da kai, me za mu iya yi domin rage wa kanmu wannan yanayin da ake ciki? A matakinmu na ɗaiɗaiku, wajibi ne mu baza komarmu wajen neman arziki, domin hanyoyi effective guda biyu ne da suke taimakawa wajen magance irin wannan matsalar ta kuncin rayuwa: ko dai ka ƙara income ɗinka, ko kuma ka rage expenditure ka. To rage expenditure a wajen da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun yana wahala, saboda dama survival level ake rayuwa, ba luxury ba ne. Wanda yake rayuwa at luxury level, to ba matsala, zai iya ragewa, sai ya rage wasu abubuwan da yake na jin daɗi ne da sharholiya.
Muna so a ɗan ringa mana Hausa ko mu tambaye
To ma'ana, wanda yake rayuwa a mataki na shi dama na wadata ne, to idan ka ce ya rage kashe kuɗi, to sai ya rage abubuwan da yake yi da na jin daɗi ne. Amma wanda dama a darurar rayuwa yake rayuwa, idan ka ce ya rage, to daina cin abinci zai, dama sau biyu yake ci. Da safe sai rana ta ɗan ɗaga sosai kamar 9, 10 zai karya, ba zai ci na dare ba sai dab da magariba, shikenan an haɗe, kaga an samu wannan. To yanzu idan ka ce ya daina, so kake daina cin guda ɗaya, kaga wannan yana da wahala. Yaya za a yi? Sai dai ka ƙara hanyar samu. Ta yaya za ka ƙara hanyar samu? Idan kana da abin yi, misali ga ma'aikacin gwamnati, ka haɗa da side hustle, ka haɗa da wani abu da za ka dinga yi a gefe. Ba zai yiwu ka je aiki ka dawo ƙarfe 12 ko ƙarfe 2 ka zo ka zauna a majalisa kana tattaunawa ba. A nemi abin da za ka iya yi. Ko kuma a yanzu yanayin da aka shiga, hatta a nan Abuja, an ce ba kullum ake zuwa aiki ba. Yau idan ka je Litinin, to gobe ka jira wani ne zai je Talata, kai kuma sai Laraba za ka je. To Litinin din da baka nan, ka nemi abin da za ka yi, sai ka ƙara wa kanka hanyar da za ka samu wani abu. To wanda kuma ba shi da aiki, musamman kamar matasa, su yi ƙoƙari su ma ya zanto cewa suna wani abu, domin daga cikin matsalolinmu shine tunanin mu zauna muna jiran gwamnati ta bamu aiki. Dole ne ka zage ka nema. Nema ɗin nan, addinin Musulunci ya koyar da mu cewa mu nema. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: "Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq wa ja'alna ba'dahum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira." Babu wani manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko face ya kasance yana yawo, yana cin abinci, kuma yana shiga kasuwanni domin neman abin da zai yi amfani da shi. Shi yasa Qur'ani ya bamu labari: "Qul ma as'alukum alaihi min ajr wa ma as'alukum alaihi ajra in iya ajriya illa ala Allah in ajriya illa ala alladhi fatarani." Annabawa ba su kasance masu zama kallun ala maulahum ba. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma a ɗaiɗaikunsu ya bamu labarin yadda suka kasance masu nema. Ubangiji subhanahu wataala ya bamu labarin Annabi Nuhu, ya bamu labarin Annabi Nuhu, Annabi Dawud ya kasance yana ƙira, wa allamnahu san'ata labusin lakum. Ubangiji subhanahu wataala ya bamu labarin Annabi Musa ya yi kiwo, an biya shi da shi ma ya biya sadaki. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj wa in atmamta ashran famin indik wa ma uridu an ashuka alayka satajidni insha Allahu min as-salihin. Annabi Dawud, Annabi Zakariya, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imam Ibn Majah ya bamu labari cewa kafinta ne. Hakanan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa ya koya musu practically, ya establishing din policies yadda zaka nemi dukiya, kuma su suka koyi wannan karatun, suka kasance masu nema wajen baza kaimi don su nemi arziki da karan kansu. Aka samu manya-manyan attajirai a cikinsu. Ka duba kissar Sa'ad bin Rabi da kuma Mu'ad da wannan Sa'ad bin Rabi da kuma Abdurrahman bin Auf, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ‘yan uwantaka tsakankaninsu, ya haɗa su ‘yan uwantaka. Sa'ad bin Rabi ya bashi ofa wanda idan a irin mutanenmu na yanzu ne masu riƙe hadisai, ba hadisi ba karmakalla, nawa man taraka bati siddan wa huwa jahilun ko? To in a irin mutanenmu ne na yanzu, ai shikenan kawai, ba abin da zai rasa. Yace masa, ga gida, ga mata na, ka duba wacce kake so na sakar maka ta idda ka aura, ga jari na a kasuwa, ka faɗi abin da kake so in raba in baka. Amma ya ce saboda fahimtar dogaro da kai da zagewa a nema, ya ce dullani ala suqil Madina, ku nuna mun. Ya ce barakallahu fi mahalika wa ahlik, Allah ya sanya albarka a dukiyarka Da iyalanka. Ni ku nuna min hanyar kasuwa, ina kasuwa take, nan zan je na nema da kaina. Ba a shekara ba, ba a shekara ba, sai da ya samu dukiyar da ya iya yin aure, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya ce, Abdurrahman bin Auf, ya na ganka kana ɗan sheƙi a yanayi na raha? Ya ce ai na yi aure ne. Ce to ba labari, me yasa ko walima ba kai mana ba da ɗan taure? Ka san dai wanda bai yi kuɗi ba ba zai yi ba. Haka kuma ya dukiyarsa sai da ta dawo. Akwai wani malami da na ji ya buga lissafin dukiyar da Abdurrahman bin Auf ya mutu ya bari, ta kai yanzu sai dai ka lissafa ta a billions, duk da ma dai biliyan ɗin ba wani kuɗi ba ne yanzu a Najeriya. Ta riga miliyan 100 dace ba, billions ɗin miliyan 100 dace, ba wani kuɗi ba ne mai yawa a Najeriya fa, a wajen mawadatan Najeriya, ku yi haƙuri, ba a wajena ba. So don haka wannan yake nuna maka cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun koyi wannan karatun kuma sun ɗabbaka shi a aikace. Abu na gaba da zai taimaka shine dole gwamnati ta yi controlling prices. Dole a yi controlling prices. Hakika akwai saɓani tsakankanin malamai akan shin za a ƙayyade farashi a musulunci ko ba za a ƙayyade ba. Zancen da maluma suka fi tafiya a kai shine bai halatta a ƙayyade ba, saboda zahirin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yanzu malam ya karanto mana. To amma kuma malamai suka ce idan aka shiga yanayi na kunci da yunwa, wasu malaman suka ce ya halatta a ƙayyade farashi saboda gudun kar a cutar da al'umma, bisa ƙa'ida ta la darara wa la dirar. Cikin manya-manyan da suka malaman da suka tafi akan wannan mazhaba, malam Imamu Abu Hanifa ya tafi akan haka. Hakanan wasu ɓangaren malaman Malikiya na baya-baya sun tafi akan wannan mazhaba. Hakanan malam Ibnu Taymiyya da almajirinsa malam Ibnu Al-Qayyim suna da wannan fahimtar cewa za a iya ƙayyade farashi. So gwamnati ya kamata ta shigo ta ƙayyade farashin basic abubuwan da al'umma suke buƙata. Man nan da ake ta wasa da shi, gwamnati ta kawo shi a farashin ta ita na gidan man gwamnati. In ba subsidy, ita ta yi subsidizing iya nata na 'yan kasuwa, wanda yake so ya je ya siya. Idan gwamnati tana da shi a wajenta da sauƙaƙƙen farashi, 'yan kasuwa za su sauƙaƙa. Hakanan sauran kayayyakin abinci, a samu irin mega stores ɗin nan na consumer stores wanda gwamnati za ta dinga siyar da irin waɗannan metric tons ɗin da sai dai ka ji su a jarida. Ni dai ban taɓa gani ba, sai a ce wai gwamnati ta ce za a saki 20 metric tons ko 200 metric tons na shinkafa daga lalitar ko rumbun ajiye abinci na gwamnati, sai dai ka gan shi a jarida. To a yi da gaske kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumominmu 700 da wani abu ne fa, a kafa ire-irensu a kowanne ward, ya zama akwai irin wannan megastore ɗin guda ɗaya wanda kullum za a kawo abinci a siyarwa mai ƙaramin ƙarfi a ƙaramin farashi. Wannan hanya ce da za ta taimaka, kuma ya halatta a musulunci, yana daga cikin hanyoyin da addinin musulunci ya tanadar. Abu na ƙarshe, na ga malam yana kallo na, shine abin da yake da alaƙa da mawadata. Wajibi ne mawadata su fito a irin wannan yanayin domin neman lahirarsu. Dhahaba ahlud duthuri bil ujuri, to a nan ne wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna. Wallahi mawadata su sani a irin wannan yanayin ne za su cika asusunsu na lahira da kuɗi ko da lada. Domin kowannenmu yana da asusu guda biyu, muna da duniya current account, muna da lahira savings account. To yawanci mun fi damuwa da tara kuɗin da yake cikin duniya current account ɗinmu, wanda shiririta ne, huhun ma'ahu ne, banzar bazara. Kana mutuwa kafin ka mutum ma an faɗi yadda za a raba. UC walakum yastaftu sun riga sun yi bayani. Wannan wanda yake duniya current account ba naka ba ne, kana mutuwa transfer sa za a yi. Naka shine wanda yake cikin lahira savings account ɗinka. To lahi mai dabara shine wanda zai improving savings ɗin shi na lahira savings account ɗin shi ta hanyar taimakawa al'umma ta hanyoyi daban-daban. Daga ciki kyaututtuka, sadakoki daban-daban da hanyoyi da shari'a ta ambata, musamman sadaka wacce take ƙololuwa, in tubudu sadaqati fa ni'ma wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Ka ɓoye sadakar wanda aka bawa ma bai san an bashi ba, domin ka samu tikitin shiga ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar tashin alkiyama, ranar da babu wata inuwa ta sai wannan inuwar. Daga cikin waɗanda za su samu wannan tiket ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da wanda ya ba da sadaka ya ɓoye sadakar kuma Ta zanto cewa hannun hagunsa ma bai san abin da hannun damansa ta bayar ba. Ta yaya za ka yi haka? Kai sadakar da ba wanda ya san ba, kai wani ma bai san abin da ka bayar ba. Ka duba wurare na inda yake akwai mabukata, ka tafi da daddare kafin mutum ya fito kawai ya ga ka ajiye masa buhun shinkafa, ya rufe gidansa, in ka kwankwasa yana leƙowa buhun shinkafa ne zai faɗo, sai ya tsorata ya ce bismillah, ya zaci wani abu ne, sai ya ga buhun shinkafa sai ya ce alhamdulillah. Kaga dai ba zai yi tambaya ba ai. To ire-iren wannan sadakar daga cikin hanyoyi da za su taimaka yadda mawadata za su yi, ka siyi abu ka karyar da farashinsa, ka siyi kayan da yake tsada, masaran nan mai tsada ka siya, ka samu wani revolving kuɗi da za ka dinga slashing 50%, ba ta kyauta kake rabawa ba, amma ka rage wa mutane raɗaɗi. Da sauran hanyoyi masu tarin yawa yadda addinin musulunci ya kwaɗaitar wajen ciyar da dukiya, wanda yana daga cikin hanyoyi masu sauƙi da bawa zai iya samun aljanna. Shi yasa Alƙur'ani kusan duk inda ya bayanin mutanen kirki sai ka ji an faɗi cewa masu ciyar da dukiyarsu ne. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Su wane ne? Hudan lil muttaqina. Su wane ne al muttaquna? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Bayan imani as-salata sai ya ce me? Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Masu ciyar da dukiya ne. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Su wane ne al muttaquna? Na farko ma aka ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun. Ce wa fi amwalihim haqqun lisa'ili wal ma'rum. A cikin bayanin sifofi na ibadur rahman, Ubangiji subhanahu wataala ce wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Daga cikin siffofin su sune walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Allah ka sanya mu daga cikin su.
Allah saka da alheri. Kada wasu su ɗauka cewa waɗannan ayoyin da kake jawowa an saukar da su wa sahabbai ne. Wani ɗauka cewa ban da shi ko?
Gaskiya ne.
Ya kamata mu haɗa musu da faɗin Allah, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wannan ayat ha antum, ga kunan ku ɗinnan na gabana, ha'ula'i waɗannan ɗin, in ji Allah subhanahu wataala, ku ake kira. Kafa ta malamin gode da ka zaburar da mu akan mu tashi mu nemi aiki, kada mu jira cewa sai gwamnati ta ba mu aiki. Sai in ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisi cikin abin da Imam al-Baihaqi ya rawaita cikin Sunan al-Kubra cewa manzon Allah ya ce da Allah ya saukar da arziki gida 100, kashi 99 na arziki sai sanya shi a sana'a da kasuwa da noma, kashi ɗayan kuma sai aka bar wasu albashi, su wasu abubuwan da a iya neman arziki da su. To yanzu mutanen da suka je suka tattaru suka marmatsu a guri da yake na kashi ɗaya suka bar a kashi 99 fi sabilillahi, in suka sha wahala ba za a ce musu sun yi ganganci ba? Allah shi sauke mu. Prof da ya ce laccar tamu ta ɗauko haramar zuwa ƙarshe-ƙarshenta. Ban sani ba, malam ya daddage ya faɗa mana abubuwa, duk da cewa ban mu kasa su cikin abubuwan da ya kamata gwamnati ta yi ba, amma ya ambata ya ambaci wasu da kuma abubuwan da ya kamata ɗaiɗaikun mutane su yi ba, ya ambaci wasu, wasu ma jiya an ambace su, domin duka zancen yau da na jiya yana da alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakanin barazanar yunwa da kuma hauhawar farashi da kuma talauci da duk wani abin da ke da alaƙa da abin da ya sa mutane cikin kunci. Me ya kamata mutum shi a karan kansa? Ba ina nufin gwamnati ba, ba ina nufin mawadata ba. Bayan ya nemi aikin yi, shin akwai salo na rayuwa wanda mutum wato zai taimaka masa idan ya bi ya sa shi ya ɗan samu sauƙin raɗaɗin hauhawar farashi?
To, malam, a gurguje tun da na ga ƙarfe 9 ta kusa, zan yi bayani akan abu uku. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban abun koyi a gare mu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne abun koyi a gare mu.
Sannan kuma a matsayinmu na ɗalibai na ilimi, mun san gaba ɗaya addinin da rayuwa al-mu'amalat, hurɗa tsakaninmu da yadda muke tafiyar da rayuwarmu. Duk musifun da aka samu, mafi yawanci abin da ya jawo shi lalacewar mu'amala ce. ‘Yan uwa, na so mu tambayi kanmu tsakaninmu da Allah, ya alaƙa take da maƙotanmu, ya alaƙa take da ‘yan uwanmu, ya alaƙa take da abokan aikinmu, ya muke tafiyar da aikinmu na ofis, ya muke tafi da kasuwancinmu, rantsuwa nawa muke yi babu dalili, mutum nawa muke cin namansa kullum, zagin mutane nawa muke yi, kallon banza nawa muke wa mutum. Mu tsaya mu tambayi kanmu. Al'ummar da kisan mutane da zubar da jini yayi yawa, zina ta zama ado, luwaɗi da maɗigo ya zama ba komai ba, tauye mudu a kasuwa ya zama ba komai ba, tsafi a kan aiki da kasuwanci da binne-binne ya zama ba komai ba, al'ummar da ake zaro mutane daga kabari ana cire part ɗinsu a je a yi tsafi don a samu muƙami na duniya ko a samu dukiya, ya za mu zauna lafiya? Ya za ba za mu sami musifar tsadar rayuwa ba? So babban abin da za mu yi shine mu fara gyara mu'amalarmu. Kowa a cikinmu ya tsaya ya tambayi kansa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hasibu anfusakum qabla al-wuquf bayna yaday Allah. Man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Kowannen mu in ya kwanta da daddare, daga safe zuwa dare, mu ringa yi wa kanmu hisabi: me na yi na alheri yau, me na yi na ba daidai ba? Na biyu shine ɓangaren gwamnati. Babban solution shine tsaro, shine solution na farko. Solution na biyu tsaro, solution na uku tsaro, saboda Allah ya gaya mana allazi adamahum min ju'in wa amanahum min khawf. To wannan yunwa ba za ta kaudu ba sai akwai tsaron da za a yi noma. To kuma an hana mu noman a Northern Najeriya. Muna da gwamnoni, muna da shugabannin ƙananan hukumomi. Idan gwamnatin tarayya bata damu da mu ba, ina amfani da wannan damar in roƙi gwamnoninmu su tsaya su yi tsaro, su tsaya su kula da tsaro. A Katsina da duk jihohin da ake yin banditry, duk ƙauyen da suka sai bindiga, ba ɗan iskan da yake zuwa ya kai musu hari. Saboda haka haƙƙi ne na gwamnoninmu su tashi su kare al'ummarsu. Idan gwamnatin tarayya ba ta yi ba, to jama'a, gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi da shugabannin al'umma su tashi su nemi tsaro su kare kansu. Na uku shine maganar da na yi cewa dole mutanen kirki su nemi shugabanci. Dole duk wanda muka sani mutumin kirki ne, yana so baya so, mu matsa masa ya nemi shugabanci. Idan mutanen kirki ba sa shugabanci, wannan tsare-tsare da doctor da professor ya faɗa ba za a aiwatar da shi ba, sai an samu mutanen kirki masu nizami. Allah ya tserar da mu daga dukkan abin da yake muna tsoro a ciki. Allah ya ba ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya albarkaci ƙasarmu. Amma wallahi ina tabbatar muku, duk wannan damuwar da muke ciki, wallahi in dai an koma ga Allah, an gyara mu'amala, an samu shugabanci na gari, an kuma canja hali, musamman matasa da suke raina ƙananan sana'a, wallahi za mu ci gaba, za mu fita daga cikin wannan damuwa. Assalamu alaikum.
Kiran Professor a cewa lallai mutanen kirki su nemi shugabanci, tun da tsari irin na Najeriya shugabancin sai an nema sa'an nan ake zamowa. To amma dama manufar irin wannan laccar wayar da kan mutane, nusar da su, faɗakar da su. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Har wanda ya sani dole a faɗakar da shi, don faɗakarwa tana amfanar da wanda yake mumini. Da irin wannan faɗakarwar ne zai sa mutum ya zamto Mai sanin ciwon kansa, mai sanin ƙoƙarin sanin makomarsa, mai damuwa da abin da zai je ya dawo a rayuwarsa, yanda ko da mutanen kirkin in sun tashi tsayawa zaɓen, wani ba zai zo da gasasshiyar doya ko sabulu ko kuma Omo Kilin ko da guntun biredi ko da naira 50 ko 100 ya sayi ƙuri'arsa ba. Manufar irin wannan kenan. Shi yasa za ka ga waɗannan launin laccoci da muke yi, Allah ya sani mafiya yawan zantukan ba mu cika damuwa da ku da kuke gaban mu ba. Shi yasa za ka ji malam idan yayi turanci nake cewa a'a, saboda sai al'umma ta waye sa'an nan take sanin ciwon kanta. Dukan mu nan ƙauyawa ne, albarkacin karatu da ilimi ya saka mutum ya ɗan sanin, ya san me, ya san kimar kansa da ciwon kansa. Allah shi taimake mu. Shi yasa malam na ce in ya ci gaba da faɗa mana waɗannan lissafe-lissafe da kalmomin turanci, su ma mutanen ƙauye sun san wani abin da mutanen birni ba sani ba. Shi yasa in tambaye ku cewa kun san kalwa? Wasu suka ce sun taɓa ganin ta a hoto. Kamar ta malam, waɗanne kalmomi za ka faɗa mana cikin abin da ba ka faɗa ba, ko wanda ka faɗa za ka ƙara maimaitawa saboda mahimmancinsu a matsayin ɗauraya ga wannan tattaunawa da muka yi yau?
Sako na rufewa na farko dai ga shugabanni, kamar yadda Prof ya faɗa, wannan abu ne da ya kamata a ƙara maimaita shi. Wajibi ne su ji tsoron Allah, su kuma sani cewa shugabanci nauyi ne, shugabanci a mas'uliya ne, za kuma a tambaye ka akan abin da aka ɗora maka na shugabanci. Don haka su ji tsoron Allah, su yi policies ɗin da za su taimaka wa al'umma wajen fitar da su daga wannan yanayi na ƙangi da ake ciki. Abu na biyu, kira ga mawadata a cikin al'umma. Wajibi ne a irin wannan lokaci da tsanani ya yawa su zage dantse wajen ƙoƙarin taimakawa al'umma, musamman kuma 'yan kasuwa. Kamar yadda jiya a malamin Profesa Mansur Sokoto ya faɗa, babu laifi dan ɗan kasuwa fa ya ƙara farashin kaya kafin a ƙara farashinsa. A shari'a wannan ɗin ba kamar yadda yawancin mutane suka ɗauka ba cewa suna cin haram. Gaskiya ba haram suke ci ba, amma dai fa ba sa yin abin da ya kamata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ta neman albarka ga ɗan kasuwa da yake tausasawa don lokacin siya ko lokacin siyarwa ko kuma lokacin biyan bashi ko karɓa. So don haka mawadata, musamman 'yan kasuwa, su kula su damu da albarkar kasuwanci da dukiyar da za su samu, kada su samu damu da yawa, domin yuyuyu ne yawan da ba shi da albarka, sai ya zama kamar 'ya'yan karya daga sunan za a haife su 12, 13, amma idan aka ce ka nemo guda 100 a daren nan, da wahala ka iya samowa. Amma ita kuma abu shi kuma ita kuma dukiya mai albarka, komai kankanta ta, sai ka ga amfanin da take yi yana da yawa, kamar haihuwar akuya. Idan ta tashi za ta haifi ɗaya, wata ta haifi biyu, mai ƙoƙari ta haifi guda uku. Amma idan za a ce kai kwana 1000 kana kawo awaki guda 1000, ba za su taɓa ƙarewa ba. Wannan shine misalin dukiya mai albarka da kuma dukiya mai yawa. So wajibi ne masu arziki da 'yan kasuwa su gane cewa ba fa yawan dukiya shi kaɗai ake buƙata ba, domin tara yawan dukiya shi kaɗai dai yawanta abin fa zargi ne. Alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabir. Tara dukiya shi kaɗai kawai dan a ce wane ya fi wane yawan dukiya, wannan ba abin yabo ba ne. To sai kuma kira na ƙarshe ga gama garin al'umma guda uku. Na farko, mu sani cewa dukkanin waɗannan abubuwan da suke faruwa, Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya jarrabe mu da shi. To ita kuma jarrabawa ita irin wannan, idan kai ƙoƙari ka yadda cewa jarrabawa ce, to idan kai haƙuri akan jarrabawar, sai Allah subhanahu wata'ala ya baka lada akai. Idan fa ka ƙi ka sani, zaka fara faɗa wancan na ƙarshen ne, wancan na farkon da muka ambata, wanda ba duniyar babu lahira. To ka sani cewa wannan jarrabawa ce, ka yi haƙuri akai. Abu na biyu, wajibi ne mu yawaita addu'a. Mu yawaita addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Ya fitar da mu daga wannan yanayi da muke ciki, ya kuma kawo mana sauƙi, ya kuma taɓa zukatan shugabanninmu su dinga yin abubuwan da suka dace wanda za su kawo al'umma sauƙi. Sannan mu sani cewa sai addu'a ba fa addu'a ba ce. Muna da wannan ɗabi'a, idan aka tattauna matsala a ce kai ai wato yanzu masaran nan fa sai addu'a. A'a, sai addu'a alagata malam ba fa addu'a ba ce. Ka yi addu'a, Allah ka yassare mana abin da za mu iya siyan masara ko ta kai 3,000. Domin kamar yadda na ambata, arahar abu kuɗin siya, tsadarsa rashin kuɗin siya. Da za a siyar maka yanzu katuwar mota wacce kuɗinta ta kai miliyan 100, idan aka siyar maka da ita 100,000, baka da 20,000 a aljihunka, tsada ne da ita. Amma wanda yake multibillionaire ne, yana da billions, in aka siyar masa sai ya ji cewa ta yi araha. So wajibi ne mu dinga addu'a muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi a wannan yanayi da muke ciki. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine dole ne mu kasance masu gode wa Allah akan ni'imominsa. Mu duba ni'imomin da ya yi mana kafin mu duba jarrabawar da ya mana. Yawanci shedan yakan mana tasiri sai mu manta ni'imomin da Ubangiji ya mana, sai kuma mu dinga complain akan kaɗan ɗin da ya rage mu. Duk wannan complain ɗin da muke, wallahi kaɗan ne daga cikin abin da Allah bai ba mu ba. Amma in ka duba abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, wallahi ba za ka taɓa kwatanta shi da wanda ya hana ka ba. Ka duba ka gani, wani yana nan yana da duk abin da kake tsammani na abinci, amma idan ya tashi da safe in zai fita sai ya je saniya ta masa fitsari. Kai kuma Ubangiji ya yi ka musulmi, ya baka lafiya. Wani yana nan a kwance a gadon asibiti, haka kawai kake shakan numfashin nan, baka san ma cewa da daɗi ko ba, baka ma san muhimmancinsa ba. Ka tambayi wanda aka jarraba da matsalar cutar numfashi, akwai wanda kullum sai ya sha oxygen ta 20,000. Nawa kake biya Allah yake baka free of charge? Nawa kake biya kake iya yin bawali lafiya kalau yake fita? Wani dattijo ya fashe da kuka bayan an dawo da shi daga operation na urology da aka yi masa, amma ya samu matsalar rashin fitsari. Aka je aka yi, hankalin kowa ya tashi a 'ya'yansa, aka je aka yi masa operation, aka samu aka zubar da fitsarin, aka ɗan yi aiki. Bayan an dawo da shi bayan kwana 2 3 sai ya fashe da kuka. Yaransa hankalinsu ya tashi, sun zaci wata matsala ce. Suka ce, "Baba, menene kuma?" Ya ce to shekararsa yau 77 a duniya, Ubangiji yana ba shi dama yana fitsari free of charge, amma ya yi nazari, wallahi bai taɓa godewa Allah akan ni'imar fitsari ba. Dan Allah, ka taɓa godewa Allah akan ni'imar fitsari? Kai nazari ka gani. Ka taɓa godewa Allah akan ni'imar kashi? Akwai wanda yana nan an masa colostomy, kashin kawai baya sanin ma ya zuba, sai dai ya dinga taruwa a roba ana zubarwa. Kai kayi nazarin wannan? Akwai wanda yana nan baya gani, akwai wanda gurgu ne, amma kai Allah ya yi ka da jinka da ganinka, ya barka kuma da numfashinka, kuma ya yi ka musulmi, musulmin ma kuma wanda yake bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wani yana nan shi musulmi ne, yana da'awar musulmi ne, sai ya zagi, baya yana tsammanin cewa zai samu lada da zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zagi manya-manyan jigon musulunci guda huɗu sannan yake tsammanin cewa zai samu lada. Su wajibi ne ka zanto mai gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'imomin da ya maka. In kai yi haka, zaka fada cikin tarkon shedan da ya alkawari cewa thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Sai ka tarar da mutane da yawa ba masu godiya ba. To kada wannan yar gajeriyar jarrabawa da aka yi maka ta sanya ka gagara gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'imomin. Koyaushe ka dinga tuno waɗanda ka fi a rayuwa. Idan kana iya ci so uku, tuno wanda yake iya ci so biyu. In kana ci so biyu, tuno wanda yake ci so ɗaya. Idan kana ci so ɗaya, ka tuna wanda ɗayan ma ba tabbas. To sai ka gode wa Allah subhanahu wataala akan matsayin da ya barka. Allah ka samu dace.
Allah muna gode maka. Dr. Adam Abubakar Guru, mun gode ƙwarai da gaske, musamman da waɗannan kalmomi da ƙarfe zantukan ka da su waɗanda suke masu gwalagwalai. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa kan halin ‘yan adam. Innal insana khuliqa halu'a, idza masahu sharru jazu'a, wa idza masahu alkhairu manu'a ila almusallin. Cewa ɗan adam da ka gan shi na mutum ne mai yawan ƙorafi. Idan abin alheri ya same shi, idan abin sharri ya same shi, za ka ji shi kullum sai baki sai magana, ko ina sai ya faɗa. Amma da wani abu zai shigo na alheri, shiru za ka ji.
Amma banda masu sallah, masu imani irin ku kenan insha Allah. Bayan Allah, da wannan muka zo ƙarshen wannan lacca. Kamar da na faɗa, manufar ita ce ba wai a faɗa muku sabon abin da ba ku sani ba, a'a, manufar ita ce a zaburar da ku, mu yi ƙoƙari mu ga mun canja daga inda muke. Kada ya zamto cewa mu sani cewa sunnar Allah subhanahu wataala ne ba a taɓa canzawa daga inda ake sai mu mun canza. ذلك بأن الله لم يكن مغير نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ba a so musulmi ya zamto cewa haka yake kawai, shi duk inda ake tafiya da ya shiga da tafiya da inda ake tafiya da. Ana so ya dinga zamtowa mai canzawa. In rawa ta canza, wato in kiɗi ya canza, rawa mata ta canza. Manzon Allah ya hana mutum ya dinga zama haka kawai, shi baya iya ƙoƙarin canzawa zuwa ga abin da yake mafi daidai. Manzon Allah ce la yakunanna ahadukum imma'a yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu wal yakun in ahsana an-nasu ahsan wa in asa'u taraka al-isa'a. Imam Tirmidhi ya rawaita cewa manzon Allah ce kar ɗayan ku ya zamto biya rima ka sha kiɗa, ya ce in mutane suna yin daidai ni ma sai ne daidai, saboda yanzu daidai ake yi, amma idan suna yin ba daidai ba ni ma sai in haɗu in yi da su a hakan, domin abin ni ma ya sha ƙarfi na ne, ruwan dare ne dama duniya. A'a, wal yakun in ahsana nasu ahsan, in an yi daidai yayi daidai saboda daidai daidai ne, sannan in an yi ba daidai ba yayi watsi da ba daidai ba, ya aikata abin da yake daidai. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da lokacin ku da kuka bayar kuka zo ka saurari wannan lacca. Kuma muna tuna muku cewa jerin gwanan laccoci ne aka shirya dan al'umma masu jin Hausa na ko'ina. Yau ita ce rana ta 5, wanda kuma gobe in Allah ya kai mu rana ta 6 akwai manyan malamai waɗanda za su zo su tattauna mana akan wani topic ko maudu'i mai taken guzurin watan Ramadana. Ɗan uwana, kada kai tsammanin cewa za a faɗa maka hukunce-hukuncen suhur ne da azumi da ba nan ne ba. Ba za a faɗa maka hukunce-hukuncen buɗe baki da addu'a ba ne ba. Wani maudu'i ne shi ma da ke da alaƙa da Ramadana wanda yake muka zuba shi da sabon salo, amma duka ba za a fita a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, saboda yadda Ƙur'ani da hadisi da fahimta su take da faɗi, yadda zaka iya gina abubuwa da yawa na rayuwarka yau da kullum gwargwadon ƙwarewarka, gwargwadon yadda zaka ci riba, zaka ci gajiya da ribatar abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Dr. Tajuddin Odegun, shugaban majalisar malamai limaman FCT, da kuma Malam Tukur Almanar, shugaban masallacin ko babban limamin masallacin Almanar da ke Kaduna, su ne waɗanda insha Allahu za mu karɓi bakuncin su gobe a daidai wannan lokaci, sai in Allah ya kai mu. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban wannan santa Dr. Kabir Kabo da kuma sauran waɗanda suke dafa masa, da shi Malam Bala Alfa wanda shine ya ta ƙoƙarin gayyatar mutane har ya zamto lacce ta zamto a wannan salon, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.